Allah maɗaukakin sarki ya ce, wato waɗannan ayoyi asali kamar yadda muka ce a farko suna magana ne akan kafircewar Yahudawa akan mala'iku. Mu sani da cewa aƙida tamu ta addinin Musulunci shine mala'iku abokan ƙaunanmu ne, ba abokan adawanmu ba. Sannan mala'ikun Allah masoyanmu ne. Sannan aƙidar mu ta Musulunci ita ce dole mu yi imani da mala'iku, sannan dole kuma mu ƙaunace su, mu ji muna son su. Baka taɓa ganin mala'ika ba, sai labari ka ji a kansa. Amma tunda Allah ya faɗa gaskiya ne, dole ka yi imani da shi. Ai ka yi imani da tashin kiyama, ka yi imani da annabawa a baya, ka yi imani da littattafai, ka yi imani da aljanna da wuta, ai ba ganin su kai ba. Imani da za ka yi, kana yi ne da abin da ko ka gani ko baka gani ba, saboda shine ma'anar alladhina yu'minuna bil ghaib. To ɗaya daga ciki shine imani da mala'ikun Allah. Yahudawa su sun ce sun yi imani da mala'ikun don sun yarda da cewa Jibrilu shi ne Allah ke aikowa, yake kawo bala'i, yake kawo azaba, yake kawo halaka da mutuwa. Kaga sun yarda da cewa shi mala'ika ne, amma kuma ba su yi imani da shi ba, kuma suna gaba da shi. To kai musulmi ka yarda da cewa yana yin aiki wa Allah, sannan kuma dole ka ƙaunace shi. Abin da yasa nake faɗa wannan shine akwai jahilcin da zai iya sa mutum ya ji shi ya tsani mala'ikan mutuwa. Aikinsa ne mutuwar da mala'ika yake yi ya sa a mutu, aikinsa ne shi kaɗansa, sa shi ake yi. Idan ka yi adawa da shi, ka yi adawa da wanda ya aiko shi ne. Don haka ba a ƙin mala'ikan mutuwa, ba a gaba da shi, aiki aka sa shi. To ballantana mala'ika Jibril. An fahimta ko? Kowane mala'ika cikin mala'ikun Allah yana yin aikinsa ne gwargwadon abin da Allah ya sa shi. Kuma shi ma ba shi ya zaɓi haka ba, Allah ne ya ce masa ka yi kaza. Don haka me wani laifi ya maka? Don haka muna ƙaunar mala'ikan mutuwa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan haɗuwa da shi. Da kana ƙaunar mala'ikan mutuwa da baka ƙaunansa, za ku haɗu? Za ku haɗu dole. Don haka ya fi maka sauƙi ma ka yi ƙaunarsa akan mutumin wanda ka tabbatar sai kun haɗu, kuma ka san in kun haɗu nan ya fi ƙarfinka. Allah ce qul yatawaffakum malakul maut, dole ku kowa sai mala'ikan mutuwa ya zo masa. Ai gara ma ka so shi. An fahimta ko? To wannan halin na Yahudawa, wai don wani mala'ika yana yin abin da baka so sai ka ji ka tsane shi, aƙidar Yahudu ne, kar mu yadda da wannan. Shine abin da waɗannan ayoyi ke nuna mana. Fa'ida ta gaba ita ce suwaye mala'iku da Allah maɗaukakin sarki ya ce a nan man kana aduwan lillahi wa mala'ikatihi. Mala'iku wata halitta ce ta Allah da Allah maɗaukakin sarki ya halarce su tun a da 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 can. Yaushe ne lokacin da hakika Allah ya fara halittar mala'iku? Allah shi ya bar wa kansa sani, amma dai ya fara halittar su tun kafin a zo maganar halittar ɗan adam. Don tun ba a halicci ɗan adam ba Allah ya yi zance da su, ya ce da su wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga tun suna nan Allah yake magana da su akan zai halicci ɗan adam tun ba halicci ɗan adam ɗin ba. Wannan ya nuna cewa mala'iku sun riga ɗan adam. Sannan waɗannan mala'iku haƙiƙa su Allah ya halicce su kawai don su masa hidima ne. Ma'anar halittar su ba a banza ba ne, dukkan su aiki suke yi, hidima suke yi, ibada suke yi. Bal ibadun, su bayin Allah ne duka. Sannan su sinadarin halittar su shine haske. Allah maɗaukakin sarki ya halicce su ne da haske, kamar yadda hadisin na Aisha ya tabbatar. Ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mai faru? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Yace an halicci mala'iku ne daga sinadarin haske, aka halicci aljan da harshen wuta, aka halicci annabi Adamu kuma da abin da kuka sani shine na turbaya. Don haka su da haske Allah ya halicce su. Sannan su da Allah ya halicce su suna da yawa, ba wanda ya san yawan su sai Allah.
Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Su ba a musu census da zaka ce an gane yanzu suna kaza. Allah kaɗai shi da ya halicce su shi ya san yawansu. Abin da zai nuna maka yawansu shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin sama a cike yake da su har zuwa sama ta bakwai. Hadisin Abu Dhar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inni ara ma la tarawun wa asma'u ma la tasma'un." Ya ce ni ba irin ku ba ne, ina ganin abin da ba kwa gani, ina kuma jin abin da ba kwa ji. Attati sama'u wa huqqa laha an ta'itta. Sama har kukan ƙara saboda tsananin nauyi take yi don yadda mala'iku suka yi ca a cikinta. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Babu wani wuri da zaka iya sa ɗan yatsa huɗu da zaka samu free ne inda ba komi, vacant a cikin sama. Ko ina ne ka je akwai mala'ika ya sa goshinsa ya sujada wa Allah, kuma tun ranar da Allah halicce shi ya sa bai taɓa ɗagawa ba har yanzu. To su nawa ne? Kaga ba wanda ya san yawan su sai Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyarar Isra'i da Mi'raji, ya je jikin masallacin Albaitul Ma'mur a sama ta bakwai. Wani shirgegen masallaci ne wanda mala'iku ke ibada a ciki. Ya ce tun da Allah ya halicci wannan masallacin ya sa mala'iku 70,000 suke shiga su yi sallah a kowace rana, su yi ibadarsu su tafi. Waɗansu ma gobe za su zo su 70,000. Haka ake yi tun da, haka aka yi yau ɗin nan, haka za a yi gobe, haka za a yi ta yi, illa an ya sha Allah, sai yanda Allah maɗaukakin sarki ya ga dama. Don haka mala'iku su nawa ne? Kaga wannan ya nuna cewa Allah kaɗai shi ya san yawansu. Sannan su mala'iku halittarsu tana da kyau. Asalin halittarsu, su Allah ya yi su dukansu da fuka-fukai ne. Alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajniha. Suna da fuka-fukai, waɗansu suna da bibiyu, waɗansu suna da uku uku, waɗansu suna da huɗu huɗu, waɗansu kuma suna da shi sama da haka. Sannan kuma mala'ikun Allah suna da kyau. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki da ya zo magana akan mala'ika Jibril ya ce zu mirra, suka ce shine zu manzarin hasan, kyakkyawa ne shi, kuma wanda yake da kwarjini. Kar ka ɗauka saboda yana da fuka-fukai kuma mummuna ne, a'a, suna da kyan halitta, musamman ma tun da an ce da haske aka halicce su. Sannan kuma mala'ikun Allah kowa yana aiki, kuma su ba sa gajiya. Shi yasa ba sa zama su ci abinci, ba sa kuma shan abin sha. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilai, ko ka kawo musu abinci ba za su ci ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ma da yayi bakin mala'iku ya ce, "Ma lakum la ta'kulun, ashe ba za ku ci ba?" Sai ya ji tsoro. Sannan kuma su koyaushe suna tasbihi ne, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Innal ladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan nahar wa hum la yas'amun. Don haka su ba sa dainawa koyaushe. Sannan kuma su mala'ikun Allah, wato iya abin da Allah ya gaya mana dangane da su ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dangane da su kadai shine aka sani, amma ba wani bincike na kimiyya da zai iya gano mala'ika. Akwai waɗansu hotuna da za ga an nuna maka, da za gani wasu wai an ɗauki abu a cikin sama an ga wani yana, sai a ce ga angel, wai ko telescope ya ɗauko wani abu ya kifta cap ga mala'ika. Mala'ika ya fi ƙarfin telescope, ba abin da zai iya ganinsa sai iya abin da aka gaya mana na gaibi kaɗai, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda Allah ya gaya masa. Shi ɗin ma yake cewa Allah ya bani dama ya ce in gaya muku yadda wani mala'ika daga cikin mala'iku masu riƙe da al'arshi yake. Ya ce daga kan fatar kunnensa zuwa kan kafaɗarsa tafiyar shekara 500 ne. Yaya kan yake, yaya gangan jikin yake? To waɗannan dai su ne mala'ikun Allah. Kaga waɗannan ai sun kai dole mu ƙaunace su, ko don ibadar da suke wa Ubangijinmu. Su ba sa saɓo, ba sa laifi, kuma ba su taɓa saɓo ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma suna da daraja.
Shi yasa Allah ce kiramin barara. Kuma su suna yin aiki, kowa da irin aikin da Allah ya sa masa. Masu ɗaukan rai na yi, tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Masu kai kawo a tsakaninmu suna mana gadi da kiwo, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Waɗanda idan an mutu za su yi tambaya, Nakir da Munkar. Waɗanda suke tsaye a jikinmu suna rubuta abin da muke aikatawa, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Waɗanda suke gadin aljanna da kuma waɗanda suke gadin wuta, wa qala lahum khazanatuha, da kuma waɗanda suke yin azaba wa mutane a cikin wuta idan suka shiga, sanadu zabaniya, da sauransu. Duk irin waɗannan nau'uka ne na mala'ikun Allah waɗanda duka za mu yi imani da su kuma mu ƙaunace su. Wannan a taƙaice shine bayani akan mala'iku.